Kuma babu shi ma a cikin larabcin ma.
Akwai a larabci, gashi a Qur'ani, au nisa'ihinna. Fassara min au nisa'ihinna da Hausan ji.
Eh, to yanzu dai magana da nake son faɗa dai a ƙarshe, Allah yana cewa ya ayyuhan nabiyyu
A'a, ka fassara min au nisa'ihinna.
Sai ce wani
Me au nisa'ihinna take nufi?
Matan muminai. Da matan muminai. Saboda haka ita ma wancan aya da Allah ya ce wallati
A malam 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 bari mu saya gaban ga a wuce shi daki daki.
Na'am.
Au
Me au nisa'ihinna?
Hinna. Malam ya ce kai.
Eh, aiki.
Na'am.
Na'am.
Wai ka fahimta.
Fassara min au nisa'ihinna.
Inna aw nisa'ihinna, wato na kawo wannan aya ne dan ma shi Qur'ani.
A'a, ka fassara da Hausa, Hausawa su ji ka tukuna yadda za ka yi fassarar. Fassara da Hausa bakinka a ji yadda za ka fassara. Au nisa'ihinna me ake cewa?
Yawa, ko kuma matayenku na musulmai.
‘Yan uwanku mata za ka ce, ko dai matayen ko ‘yan uwanku mata, amma ba matayenku ba, amma in namiji ne ka jingina masa mace to matarsa za a ce. In ‘yar uwarsa ce ba za a ce masa matarsa ba, sai dai a ce uktuka in dai a larabci ne.
Eh, to ai malam, gyaran da ne maka ne kuma ka dawo min da shi ai, tunda ai ni ne na fara cewa da kai.
A'a, ai babu gyara a cikin maganar.
Ba.
Kai abin da kake so ka goge da aka ce menene wallazani wallati yatina alfahishata min nisa'ikum, kace nan ba matan aure ake nufi ba, ‘yan uwa ake nufi. Sai na ce a'a, idafar mace in dai ga namiji ne to matarsa ake nufi ta aure, sai na kawo maka nisa'ukum harsul lakum.
Eh, to kusan wannan ka'ida malam yanzu ka faɗe ta gaskiya, amma da baka faɗa haka ba gaskiya, baka ce wai in dai matar ka
A kai ne baka fahimce ta ba, amma na faɗe ta, ita na faɗa ma, ita na fi ƙarfafawa a kai don ta tabbatar da cewa matan aure ake nufi a nan ba 'yan mata ba. A suratul Nur kuma 'yan mata ake nufi, shi yasa a can ba a jingina su da kowa ba.
Eh, akar makalla, kar mu cinye lokaci akan wannan kadai tunda akwai magana ta gaba.
To ci gaba.
Assalamu alaikum. Yau magana ta biyu.
Alaikum salam.
Akar makalla ya ce, eh, malam ya ce wato a istilahin Qur'ani alfahisha wato ana nufin zina ne.
Abu uku ake nufi a ciki, amma ba ma ɗigo wanda shi wancan ya kawo. Abu uku ake nufi da fahisha a Ƙur'ani.
Dan saurara malam, sai malam ya ce ba a nufin wato neman jinsi, ana nufin zina ne kawai. To gaskiyar malam bai
Haka ne. Ba inda Ƙur'ani ya kira a neman jinsi da fahisha, in akwai a bani da Allah.
Wato ko kuma muƙabala ko kuma tattaunawa ta haifar da malam ya faɗa abin da yake ba haka ba. Gashi a cikin suratul A'raf Allah yana faɗa cikin yana cewa walutan idh qala liqaumihi.
Ai wannan ma ɗigo luwaɗi ne, luwaɗi daban maɗigo daban. Maɗigo babu shi a Ƙur'ani. Ai ni ma na ce maka alfasha waje uku aka faɗe ta ƙarara da abin da ake nufi da ita.
Akar makalla ka kula ba wai sai an ambaci an raɗa wa abu suna ba.
Ina jin ka.
In an ambaci aiki ko ba a raɗa mai suna ba, to wannan aikin sunan shi aiki.
To amma baka da dama kai kuma ka ce shi ne, kai masa sunan kai ka raɗa tunda ba a raɗa ba.
Maganar Ba ma ɗigo cikin Qur'ani? Ba batun ma ɗigo cikin
Babu, kawo min shi da sunan fahisha, babu shi, kawo in akwai.
Qur'ani? Eh?
Kawo shi inda in akwai da sunan fahisha, kawo shi.
Yawa, shi ne ai gashi Annabi Lut yana cewa wa Lutan idh qala liqaumihi ata'tuna al-fahishata.
To qaumihi a nan mata ne ko maza ne?
Wannan matar Annabi Lutu ita mai ta yi maza ta
A'a, maza ne ko mata ne, ba mata Annabi Lutu ba, qaumuhu iz qala liqaumi atatuna al-fahisha innakum lata'tuna ar-rijala fa aka ce an fassala lata'tuna ar-rijala.
Eh, shine ai innakum
To an ce ta'tuna nisaa?
Eh, shine ai na tambaye ka yanzu malam. Nace idan baka yarda da cewa wato akwai maɗigo ba, to matar Annabi Lutu da aka ce tana aikata irin wannan aikin da suke yi, ita wa take nema, maza take nema ko mata ƴan uwanta?
Ba ba inda aka ce tana faɗa, ita kawalci take, tana aikata, ita kawalci take yi. Kawalci take yi.
Aka raba kalla, a ina za mu san batun wannan kawarcin kuwa a cikin Alkur'anin?
A cikin suratul Taharimi da Allah ya ce daraballahu matsalan lil ladina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fa khanatahuma, sun yi ha'inci.
Na'am.
To me ha'incin ta shine ana nufin tayi maɗigo? Tayi maɗigo da mijinta?
Aka raba kalla, alkhiyana ina ce shine wato ya zama
Amma ca fa akai sun ha'inci mazansu. To shin ha'intan mijinta da ta yi shine tayi maɗigo da shi ko tayi luwaɗi da shi?
To yanzu aka raba kalla, wannan alkhiyana kenan
Kuma ina ne aka ce ita tana cikin aikata, tana cikin masu aikatawa?
A Qur'ani ina ne aka ce ita tana ciki? Aikin dai an fito da shi karara. An ce innakum lata'tuna rijala shahwatan min dunin nisa. Innakum lata'tuna rijala wa taqta'una sabila.
Yake yi ba. Na'am.
Eh, ina ne inda aka kawo maɗigo da sunansa kuma aka ce shi ma alfasha ne, yadda aka kawo zina, wala taqrabu zina innahu kana fahisha, waludan iz qala liqaumihi ata'tuna alfahisha wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa illa ma qad salafa innahu kana fahisha. Kawo min inda aka ce shi kuma sai haq innahu kana fahisha.
Shine ai nace da kai, wato Annabi Lutu alaihi salatu wassalam yayi gwagwarmaya ne da
Kafin Annabi Lutu, kawo mana inda aka kawo maɗigo aka ce masa fahisha a Qur'ani. Shi muke kai kafin.
Matar Annabi Lutu, idan matar Annabi Lutu ka ce kawalci take, duk da cewa a cikin ayat da ka jawo babu inda kalmar alkhiyana take nufin kawalci, babu wannan gurin.
To amma ba inda take nufin maɗigo kuma.
Eh, in kuma akwai, aka maka Allah sai ya gaya mana inda alkhiyana take.
Ba inda take nufin maɗigo, ta aka yi ta ha'inci mijinta. Ha'intar mijinta shine ana nufin ta yi maɗigo?
Aka maka Allah, idan mijinta yana kiranta zuwa ga Allah, tana nuna ta yi, sai kuma ya zama a gefe tana aikin da ya saba wa da'awar mijinta, bata ha'ince shi ba.
Amma a ƙa'ida, a urfi, idan mu ko a Hausa aka ce mace ta ha'inci mijinta, ana nufin ta yi maɗigo?
Zuwa ga auren.
Kuma ka tuna fa ba ita kaɗai ma aka ambata ba, har da matan Nuhu.
Eh, aka maka
Kai kuma kana so matan Nuhu kuma an san ha'incin da ta yi masa shine dai bata ba abin da yake akai ba, amma baya nuna cewa ta aikata maɗigo. Babu maganar maɗigo a Ƙur'ani kwata-kwata.
Eh, akar makalla, shine ai na faɗa na ce idan ya zama cewa Annabi Lutu yana kiran matarsa zuwa ga Allah, ya zama nuna mai ta yarda da Allah ɗin, ta yarda da abin da yake kiranta zuwa gare shi, sai zama kuma a ɗaya ta zo tana aikata abin da yake hana jama'arsa a kai, wannan
Ina ne aka ce tana aikata abin da mutanensa suke? Su fa luwaɗi suke, mace an luwaɗi da ita ko tana yi da wani?
To shi kenan, aka raba kalla, idan ka ta wannan akan wato matar Annabi Lutu alaihi salatu wassalam, ka ce kawalci ne, to ita kuma ta Annabi Nuhu wadda irin kawalci take? Kawalci me take?
Ita kuma ca take masa mahaukaci, duk da ku ba ku yadda ba.
To ai wannan ba
Tunda maganar a hadisi ta zo.
Aka raba kalla duka.